Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 5 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Tabbas akwai bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban, la'akari da cewar an dawo fagen daga musamman a gasannin cin kofin League League na cikin gida ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta adabo da gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, kamar yadda ana iya cewa Real Madrid ita ma ta sallamar da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya yanzu kan, saboda duka rashin nasara suka yi. Rashin nasara ga baki ɗaya suka yi. Chelsea ne kawai ta dage ta abin da ya dace a wannan gasa na cin kofin FA, yayin da ita ma Manchester City ta kama Liverpool ta murƙushe wuyanta a karawan da suka yi a gasar cin kofin wato FA ɗin ta ƙasar Ingila ko shakka babu. Da aka tashi a wasan, wai na saka hoton Rayan Cherki da shi da ɗan wasa Erling Braut Haaland. Jamil Bi Adam yake wai ta za ana cin zarafin manya muna baza a gari, bai kamata ana haka ba, su ne zakarin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nake makararrun ba makararrun ne yanzu kan, ko a ce waɗanda suka yi ritaya. E, duk an ƙwace kambun nasu yadda ya dole a ƙwace kambun, saboda yadda ake cin zarafin su gaskiya a wasannin da suke murza, ba ma a gasar ajin Premier kawai ba. Haka ne za ku buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuna cikin tashin hankali gaskiya. Za mu dubi wannan wasan da City suka warware aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan gasa na cin kofin FA ko shakka babu. Kamar yadda dole mu dubi al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Dole mu dubi bayani. Dole mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya. A gasar cin kofin La Liga kuma tabbas dole mu mai da hankali kan fafutukar da ake ci gaba da yi a halin yanzu na maganar me? Na maganar lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona ta yi aikinta a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, ta samu nasara a wannan wasa. Ta samu nasara. Akwai bayanai, wasu ɗan alamomin tambaya da mutane suke da shi kan wannan sakamakon, musamman jan katin da aka ba ɗan wasa Gerard Martin da aka koma aka bincika na'urar VR aka da aka kashe wannan katin. Mun ɗauko bayani daga daftarin dokoki na gasar cin kofin La Liga domin ganin cewar mun warware wannan bayani da ya shafi maganar jan katin da aka ba wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Za mu dube shi a dole mu dube shi tunda aikinmu ne, babu yadda muka iya. Dole mu dubi waɗannan bayanan. Haka za mu zauna mu warware waɗannan bayanan mataki bayan mataki, dalla-dalla a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu. Amma kafin mu tsunduma gabaki ɗaya, akwai saƙo na musamman na taya murna tare da fatan alheri da za mu yi wa ɗaya daga cikinmu, Ibrahim Mu'aza na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ni ban san ƙungiyar su ba, Real Madrid ne ko shi ma ɗan Manchester United ɗin su baba mai Manchester United ne, Allah kaɗai san musu. Amma ni na san an ɗaura aurensa, shine kawai abin da zan gama daidai wannan lokaci. Ibrahim an ɗaura aurensa, tabbas ya tura min hotunan sa da faifan bidiyo shi da amarya. Na ga maka ya shiga next level kawai yanzu, shi ma ya tsallake, ya tsallake, ya yi graduation daga ɓangaren su Buhari Lawan, yanzu ya shiga mataki na gaba. To muna addu'an wannan aure nasa da aka ɗaura, Allah ya sanya alheri a cikinsa, Allah ya sanya albarka a cikinsa, Allah kuma ya ba da zuriya ɗaya ba, shine fatar mu a daidai wannan lokaci. Kwarai kuwa na ga an yi aure da yawa ranar Asabar da ta gabata. Duk muna addu'a kowa, duk wanda aka ɗaura, wanda muka sani, waɗanda ba mu sani ba gabaki ɗaya, duk Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sanya alheri a wannan aure, shine fatan mu a daidai wannan gabar. Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ya turo saƙonsa. Eh, yake wai bi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta waye sunansu Mallorca, wanda suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Gasar ne mu faro daga saman teburin gasar cin kofin La Liga, ƙungiyar da ke saman teburi yanzu haka. Wace ce take saman teburi a halin yanzu? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sun samu nasarar doke Atletico Madrid, wanda wannan nasara ya zo ne bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Real Madrid ta sha kashi a wasanta da ta fafata da Mallorca a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya ko shakka babu. Yanzu dai muna iya cewar rinjaye gagarumi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bayan abin da ya faru a wannan wasan ƙwarai da gaske, da kuma abin da ya faru a wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Mallorca ko shakka babu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona sai da aka shiga gabanta a wannan wasan. Shiga gabanta da aka yi ya tabbatar da cewar yanzu Barcelona daga matakin rashin nasara ta kwashi maki 21 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya bayan an shiga gabanta kenan.
Nace su mayu ne, in dai comeback ne ka bar musu, sun riga sun saba abin su, ba yanzu suka fara ba a daidai wannan lokaci, ko shakka babu. Kafin mu tsunduma cikin ainihin wasan, so nake mu faro daga al'amarin wannan jan kati na Gerard Martin. Jan katin da aka ba Nico Williams babu wani dogon ƙorafi, jan kati ne da ba. Ko da ba jan katin kai tsaye ba ne, katin gargaɗi ne na biyu, sallama ce wannan gaba ɗaya. Tun a mintin farko ma na kuskuren da ya nafa, wannan iskanci ne ba ma kuskure ba. Ana ƙwallo kawai ka kama ƙwallo, dan an ba da ƙwallon tafi ƙarfin ka kawai sai ka tsalle ka kama, saboda Allah. Ana ƙwallo kawai ka kama ƙwallo da hannunka, wannan katin gargaɗi ne. Jan kati ma idan bashi ba laifi ba ne, amma ka bashi katin gargaɗi ci gaba da taka wannan wasan, kuma ɗan wasa ya wuce zai zira ƙwallo a ragarka, ka je ka kwashe shi irin yadda ya wa Lamine Yamal, katin gargaɗi ne. Ko ba katin gargaɗi ba ne ba ma, jan kati ne kai tsaye aka sallami Nico Williams, ya cancanci wannan jan kati, babu wani dogon zance. Aka babu ƙorafi. Diego Simeone bai ƙorafi ba, ko ɗan wasan ƙungiyar ta Atletico babu mutum ɗaya da ya ƙorafi kan wannan al'amarin, saboda sun san jan kati ne ko shakka babu, la'akari da katin gargaɗi da yake ɗauke da shi a wuyansa a daidai lokacin da wannan wasa yake gudana. To, yanzu mu dubi jan katin Gerard Martin, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. An ba da jan kati, sai aka koma aka mai da shi katin gargaɗi ƙwarai da gaske. Sai da na ga bayanin kwamitin alƙalan wasa na ƙasar Sipaniya, wannan kwamitin da ya saba zama yake duba irin waɗannan ababen, sai kuma abin ya ƙara ruɗa ni gabaki ɗaya. Saboda su a bayaninsu sun bayyana cewa tabbas wannan katin gargaɗi da aka bayar shine abin da ya dace, ba jan katin da alƙalin wasa ya bayar farko, wato ba jan katin da alƙalin wasa ya bayar a farko ba a wannan kara, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Dalilin su kuwa shine ɗan wasa Gerard Martin ya riga kaiwa kan wannan ƙwallo kafin shi ɗan wasa Almeida ne ko menene sunan shi ya iso kan wannan ƙwallon, kuma su haɗu bayan Gerard Martin ya buga wannan ƙwallon. Don haka wannan yana nufin shi ɗan wasan Atletico Madrid shine ya zo a makare bayan Gerard Martin ya mallaki ƙwallo ya kuma buga ta. A ƙoƙarinsa na buga ƙwallon shine ƙafarsa ta je ta bugi ƙafar ɗan wasan ƙungiyar ta Atletico, wanda sun bayyana cewa ɗan wasan Atletico shine ya shiga hurumin Gerard Martin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da yake da mallakin ƙwallo a wannan wurin. Yace to ka ji bayaninsa kai tsaye. Ya riga ya wanke dukkan wani alamar tambaya da ake da shi, ya wanke dukkan wani bayani, saboda su kwamiti ne dama da aka gina su domin duba na tsanaki kan wannan al'amarin, kuma duka wannan kwamitin ƙwararrun alƙalan wasa ne a cikin sa gabaki ɗaya. Ka gane lissafin ai, amma kuma dokar menene abin da ta ce? Shi yasa nace maka ina ɗauke da bayani daga daftarin tsare-tsare da dokokin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dokar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sipaniya kan wannan al'amarin ya bayyana cewa mutum ya kai kan ƙwallo a farko ba shi ne ke nufin ya zama da cewar ya mallaki ƙwallo ta hanyar da ya dace ba. Yana iya kaiwa kan ƙwallo farko kuma ya aikata laifin da ana iya ba shi kati ko kuma a hukunta shi saboda ya aikata laifi, ko kuma ya ba da ƙwallo abokan kara su buga bugun tazara, duk da cewar ya riga kaiwa kan ƙwallo, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dokar ta tabbatar da cewa idan har ya zama da cewar ɗan wasa ya mallaki ƙwallo, ya riga kaiwa kan ƙwallo, ya zama da cewar ƙwallo tasa ce, bayan nan kuma sai kai ga matakin da bayan ya ɗauki ƙwallo ya yi taku ko kuma ya yi wani abu na musamman da ya zama da cewar ya aikata laifi a wannan kara, ko kuma ya yi wani abu da ya zama da cewar da gangan ya ji wa abokin wasansa ciwo, tabbas ana iya ba da laifi, ya zama da cewar ƙwallo ta koma ga abokan kara, wanda wannan yana nufin sun samu bugun kusurwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Haka doka ta bayyana ƙwarai ku da gaske. Kuma an bayyana cewar idan har alƙalin wasa ya zauna ya nazari akan wannan al'amarin, ya gani shin abin da ɗan wasa ya da gangan ne ko ba da gangan ba, shin ya saka ƙarfi sosai a ƙoƙarin da ya na mallakar ƙwallo, ya yi ƙoƙarin jiwa abokin taka wasansa ciwo, abin da zai duba kenan a hukuncin da zai yanke gabaki ɗaya, duk da cewar ya riga kaiwa kan ƙwallo, ya mallaki ƙwallo, kamar da bayanai suka tabbatar. A ji dokar, wanda idan ka zauna ka duba abin da ya faru a wannan ƙwallon da Gerard Martin ɗin ya buga, Gerard Martin ya buga ƙwallo da kyau, dukan ta da yi da kyau shine abin da ya kai kafansa ga yin wannan takun ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Bayani shine shin da gangan yayi wannan takun ko ba da gangan yayi wannan takun ba. Idan ka zauna ka kalli faifan bidiyon a hankali, kamar yadda Turawa suke faɗa a slow motion, sai ka ji kamar da gangan yayi. To amma kuma matsalan wannan slow motion ɗin shine duk abin da ya faru in dai har aka saka shi a wannan matakin to zai munana. Shine damuwan a daidai wannan gaɓar kuma du. Amma idan baka manta ba, in tuna maka da abin da ya faru a baya, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Girona, wasa ne wanda ya zama da cewar an yi irin haka, irin wannan abin da na gama maka bayani yanzu, an yi irin haka wa Jules Kounde.
Aka zira wa Barcelona ƙwallo, Echeverri ya taka Jules Kounde, aka zira wa Barcelona ƙwallo, ko na'urar VAR bata bincika ba. Don haka in dai a matakin abin da alƙalan wasa suke ne, ba ma amfanin mu tsaya muna dogon jawabi kan abin da ya faru da Gerard Martin. Babu ma amfani, saboda su ma Barcelona yanzu gashi nan kai tsaye suna da dalili, suna da hujja, suna kuma da faifan bidiyon an musu irin haka kuma an tafiyar da shi an ci gaba. Don haka a tsare-tsaren alƙalan wasa wannan ba laifi ba ne. Ƙwarai ku da gaske ba laifi ba ne, tunda ai a can ma ba a bayar ba. Hasali ko na'urar VAR bata bincika ba ko na minti guda. Amma ba za mu zama kamar alƙalan wasan ba, sai mu duba na tsanaki kan me, kan bayanin da dokoki suka bayyana da kuma ba'asin wannan kwamiti na alƙalan wasa.
Shine bayanin kawai, shine abin da za mu yi a daidai wannan lokaci, sai mu yi adalci kan wannan al'amari gabaki ɗaya. Barcelona a daidai wannan gabar babban damuwanta shine maki 3 a filin wasa na Wanda Metropolitano. Ta dangana wannan filin wasan ta kwashi maki ukun ta a daidai wannan lokaci. Yasa nake maka ni dan Barcelona wala ba zan damu ko na minti guda. Kawai ba hankali na kwance, mun kwashi maki 3, mu ma an mana irin wannan abu, magana ya riga da ya kare, makin mu 3 a asusun mu ko shakka babu. Kuma yanzu Barcelona bayanai sun tabbatar da cewar nasarar da na huɗu kenan a jere a filin wasa na Wanda Metropolitano a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Na ga matar Federico Valverde ta je ta wallafa hoton takun da aka yi wa menene sunan shi dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, ta ce idan ba jan kati ba ne a rufe filin wasan ma gaba ɗaya. Abin da ta faɗa kenan a wannan gurin ƙwarai da gaske. Amma kuma ai jan katin da aka ba Federico Valverde ba shi da kamanceceniya da irin wannan ko na minti guda. Kwarai ku da gaske. Amma yanzu kan magana ya riga da ya ƙare gabaki ɗaya, an riga an wuce wajen a daidai wannan lokaci ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine tabbas dole kamar yadda muka saba za mu ba da muhimmanci ga kalaman kwamitin alƙalan wasan ƙwarai da gaske, saboda ƙwararrun mutane ne. A ko ina ne idan ka je akwai ƙwararre wanda ya san aikinsa, to dole ka bar shi nuna maka ƙwarewansa 100%. Na san a kwanaki masu zuwa muna iya samun ƙarin bayani dangane da wannan ba'asi na kwamitin alƙalan wasa ƙwarai da gaske kan wannan zance na maganar jan katin ko shakka babu. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico, ka san me suka ƙoƙarin yi a wannan wasan? Wanda ni dai na sani in Barcelona ne ƙarya muke kawai haka buga musu ƙwallo haka ma ta faru. Kwanciya suka yi a gida saboda wannan jan katin. Dama jan katin da ba a ba su shi ba ne za su ci gaba da tafiyar da ƙwallon yadda suka fara wannan wasa, kamar yadda kaga Giuliano Simeone dan wato shi mai horas da ɗan wasan ƙungiyar ta Atletico ya zara ƙwallo a raga, za su ci gaba da yi. Saboda wannan ƙara mutum ɗaya shine abin da yake ba su damar su ci gaba da tafiyar da hanyoyin da suke bi na zira ƙwallo a raga ko shakka babu. Kwanciya suka yi a gida suka jira Barcelona irin ku zo ku ci mu idan kun iya nan. Amma ƙungiyar da ta zira ƙwallo 301 a cikin wasanni 107, ya za ka yi da ita dama? Ta kama musu birki ba ƙaramin aiki ba ne, gagarumin aiki ne fa. Billahi lazi na ga maka. Shi yasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico ta gagara taka musu birki gabaki ɗaya har sai da suka samu abin da suke buƙata kafin aka samu zaman lafiya a cikin wannan wasan. Ƙwarai kuwa, ɗan ƙwallon su irin su Marcus Rashford duk sun taka rawa. Dani Olmo, haba malam, Olmo yayi ball gaskiya. Olmo yayi ball. Kuma da na kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tun daga mintin farko kafin fara wasan, abin da ya fara zuwa zuciya na kenan. Nace Flick so yake su riƙe wasan, amma kuma ina Marc Bernal? Abin da na faɗa ke nace amma kuma ina Marc Bernal? Ashe duk lissafin shine ɗan wasan kada ya samu rauni, kuma kaga a ƙarshe sai da ya samu rauni. Duk da raunin ba mummunan rauni ba ne, an ce kawai ya ɗan juya ƙafarsa ne kaɗan, sun cire shi ne kawai saboda gudun wani hatsari yasa aka cire shi a wannan wasan gabaki ɗaya. Amma kaga da shigo yanda ya tallafa ƙungiyar ta Barcelona cikin ƙanƙanin lokaci ta warware wannan ƙwallon. Kaga menene sunansa? Olmo nan. Yanzu da ba su da ƴan wasan gaba, saboda yanzu Barcelona ba su da ƴan wasan gaba. Maganar gaskiya. Ba za bayan da za a yi kamar kakan wasa sauran ta gabaki ɗaya da Marcus Rashford da shi da Ferran Torres da su me sunan shi Fermin Lopez a wannan tawagar da Dani Olmo da ya tashi sai saka Olmo a wannan taran ƙaryan gabaki ɗaya, Marcus Rashford a gefe, shikenan ba. Olmo na ga maka in ka ga yadda ya tallafa Barcelona ta riƙe wasan, in ka ga yadda ya tallafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci gaba da tafiyar da ƙwallo, yadda yake jawo ƴan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico suna bin tsakiyar fili, yana buɗe ƙofa Marcus Rashford, abun masu ya burge ka. Kalli ƙwallo na farko da Marcus Rashford ya zira wa Barcelona a wannan kara. Lissafi ne kawai irin na Dani Olmo, shi ya fito aka yi bani in baka da shi, ya sallami Marcus Rashford ya fita daga shi sai mai tsaron raga buga ƙwallon a raga, shi kenan. Ilimi ne na mai horaswa Hansi Flick. Abin da muke buƙata daga gare shi kenan, shi yasa muka yi ta bayani tun daga mintin da ya zama da cewa dan wasa Rafinha ya samu rauni a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kwarai ku da gaske, Lamine Yamal, babana, abin takaici shine Yamal bai samu gudumawar ƙwallo ko guda ɗaya wannan wasan ba. Shi yasa da aka tashi a wasan shi kansa ya fusata.
Ya je yana ta jawabi, ni ban san menene abin da yake faɗa ba, amma dai Flick ya ce ya fusata ne saboda yana ta ƙoƙari da ganin ya zira ƙwallo, amma kuma lissafin bata kai masa yadda yake buƙata ba. Nace kai, a jawaban da ɗan wasa Lamine Yamal yake, gaskiya ba maganar wai bai zira ƙwallo ba ne kawai. Har shi kansa Flick ɗin ya tunkare shi zai ba shi haƙuri baya da aka kammala wasan fa. Yaron yake zai saurare shi. Billahi lazi yaron kawai zai wuce abin sai tafi. Ya tafi da shi da ɗaya daga cikin mataimaka Hansi Flick ɗin, yana ta masa jawabin yanayin yadda abubuwa suka kasance a wannan wasan. Yaron ya fusata gabaki ɗaya. Yace gaskiya dai a bibi wannan al'amarin ƙwarai da gaske. Kaga irin ƙwarewa da Lewandowski yake ɗauke da shi ƙwarai da gaske. Kaga da aka fito da ƙwallon dama suna ta buga ana turewa, babu mai cin. Babu mai ci. Kaga da ya zo kawai ya saka kafaɗar sa ya duki ƙwallon, shikenan. Magana ya riga da ya ƙare, kawai su ɗauko a raga, shikenan an zauna lafiya. Joao Cancelo sayansa a cikin sansanin Barcelona, karɓo wannan aron da suka yi, babu asara ko na minti guda, ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske, amma fa Simeone ya shiryo alkafara. Ji tsoron tsakiyar mako, kaga ya hutar da su Julian Alvarez, ya hutar da Hench nan wannan lamba ukun san wanda ya malita shi kashe shi kwanakin baya, ya hutar da ɗan wasa Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. An sassamu matsaloli da su jan kati da menene sunan abun, sauye-sauye da ya ta yi, duk da haka ya ƙi ya saka su duka. Yawa ya san gasar cin kofin La Liga ta kammala an gama, kuma yaran da suka shigo gaskiya sun yi ƙoƙari. Yaran da ya saka ba sun yi ƙoƙari, ba su bari abubuwa sun rincaɓe ba gabaki ɗaya, sun lallaɓa har sai da aka kusa kammala wasan kafin ba aka zara musu ƙwallon da ya tabbatar da cewa an doke su a wannan wasa gabaki ɗaya. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske Barcelona ta cancanci wannan nasara ko shakka babu, la'akari da rawar da suka taka, inda ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico a tsakiyar mako ranar Laraba. Yace wasan zai zafi, wasan zai ɗumi, kuma gasar cin kofin zakaru wani abu ne na daban, la'akari da cewa wannan gasar cin kofin La Liga suka buga. Flick ɗin ya tabbatar da cewa a daidai wannan gabar Barcelona ta sa kanta a mataki mai mahimmanci, mataki mai kyau a fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda yake tabbas abu ne mai kyau a gare su ya zama da cewar sun ba da tazarar maki 7 da kuma maki wasanni 8 kai da ya rage a gasar cin kofin La Liga. Flick ya yi bayani ya kammala ta gabaki ɗaya. Ka buga wasa kana da sauran wasa 8 kai kana da sauran maki 7, ya sa kanka a mataki mai kyau ai. Kwarai ku da gaske ka sa kanka a mugun mataki mai kyau. Amma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa ya ce fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya ba ta ƙare ba. Abin da yake kenan, ya ce gasar cin kofin La Liga yaƙin neman lashe ta bai ƙare ba tukuna, a cewar wannan mai horaswa ƙwarai da gaske. Yace akwai wasanni da yawa da suka rage, don haka za su dage domin ganin cewa sun lashe waɗannan wasannin gabaki ɗaya, tunda suna buƙatar nasara a waɗannan wasanni duka, kamar yadda Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya tabbatar. Kana ji, Barcelona yanzu a cikin waɗannan wasannin da suka rage musu guda 8 suna da ƙofar tafka kuskure a aƙalla biyu daga cikinsu, kuma su zama da cewar suna da tazarar maki 1 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kaga in ka cire biyu a cikin 8 saura wasa 6. To wasa 6 suke buƙatar nasara a cikin su gabaki ɗaya domin ganin cewar sun tabbatar da me sun samu nasarar lashe wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid a daidai wannan lokaci mai horas da ita Alvaro Arbeloa ya ɗauki alhakin rashin nasara a wannan wasan gabaki ɗaya, ya ce nasa ne kamar yadda ya saba. Nan haka yake dama. Yace duka alhakin rashin nasara a wannan wasan gabaki ɗaya a kansa yake duka, la'akari da yadda tawagar 'yan wasansa suka taka rawa a cikin wannan wasa, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Menene dalilin da yasa ya faɗa haka? Yace shi ne mutumin da yake yanke hukuncin komai a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kama daga matakin 'yan wasa da ake ɗiba su taka wasa, maganar sauye-sauye lokacin da ake taka wasa, da kuma yanayin yadda ake tunkarar wasanni, kamar yadda mai horaswan ya bayyana, ya ce duka laifinsa ne gabaki ɗaya. Yace don haka shi yasa ya ɗauki wannan alhaki na rashin nasarar duka, ya zama da cewar ya mai da shi nasa a daidai wannan lokaci. Yace to shikenan, tunda kana maganar laifinka ne, bari mu ɗora maka laifin da gaske. Billahi lazi tun ina bincike bincike na da na kalli wannan jawabin nace to shikenan, bari mu ɗora maka laifin da gaske, zama da cewar mun baka laifin cikin kwanciyar hankali, mun mai da shi naka ne kawai gabaki ɗaya. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da suka fara wannan wasan, ka san me? Da na kalli tawagar na ga ya saka wani yaro kuma dubai Uncle menene sunan shi, nace to fa Arbeloa yanzu ya fara zaƙewa gaskiya. Me Diego fita shi maka da ba za ka fara da shi ba, mutumin da ya baka daidaito a tsakiyar fili. Dan Madrid ɗin gidanmu alƙali ya tashi kare mai horaswa Arbeloa, nace masa ina sauraron ka. A bayanin su da ya ce za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich.
Kuma yaron yana aiki da yawa, don haka suna buƙatar sa a wannan wasan. Nace sati 2 aka yi babu ƙwallo ko na minti guda, yana zaune iyakacinsa atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai ba zai iya taka rawar gani a wasanni biyu a jere wa tawagar ba? Abin da na tambaye shi, ni masa yaro ne fa, yanzu ya fara ƙwallon ma gabaki ɗaya. Ya ce min duk da haka su damunsu shine kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Nace baka damu da gasar cin kofin La Liga ba kenan? Yace min eh. Nace to shikenan, amma shi Arbeloa yana so ai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din suna so ai sai ka ɗauki ɗan wasan ka da ya baka daidaito a tsakiyar fili ka girka shi a benci, sai minti na 72 ne ko da shida ka tsoma shi a cikin wasan. Lokacin wasan an riga an shiga gaban ka, lissafi ya kammala kwaɓe ma gabaki ɗaya. To ai kafin ya ɗauki ɗumi ma wasan an riga an tashi gabaki ɗaya. To shine bayanin Federico Valverde. Ka sani an dakatar da shi saboda jan katin da yake fama da shi. Ka ajiye ɗan wasan da ya zama na coro yanzu shine mataimakinsa a tsakiyar fili wajen ba da guduma ta hanyar da ya dace. Abin ya bani mamaki. Eduardo Camavinga kuma ya bar Madrid kawai, ba ɗan ƙwallon Madrid ga kai haba wannan shirma. Camavinga baya tallafa ai komai, shi baya ba da guduma wajen tare gida, baya ba da guduma wajen zira ƙwallo a raga, ba wani abu da yake. Ƙwallo na farko ma shine ya buɗe ƙofofin da aka yi duk abin da aka zira Real Madrid ƙwallo a wannan wasa. Duk da da ba maganar gaskiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid 'yan wasan ta na baya sun kunce zani a wannan wasan. Akwai wani ƙwallo da Murikin nan ya tare ya juya kafin hutun rabin lokaci dai ƙoƙarin zira ta a ragar Real Madrid. Rudiger ya taka tare da shi na ga maka. Ya tabbatar da cewa bai ƙwallon ba, na tashi na tafa Rudiger. Nace well done mai, ashe ban san lokacin kwafsawan yana gaba ba. Billahi lazi ka kalli ƙwallon da aka ce yana tsaye ba. Wallahi yana tsaye yana kallo kawai tsayawa ya cak. Nace Allah sarki baba. Shekaru sun ja, wallahi ba yadda aka iya ne wani abun wani lokaci. Sai haƙuri ina ga maka. Sai haƙuri, babu yadda aka iya ne kawai sai dai a lallaba. Kuma kaga Courtois baya da wanda wani lokaci idan sun kwafsa ɓangaren tsaron baya ne shi ne ke taimaka, amma baya na wannan kan. To shine lissafin. Kana ji ina kallon wasan kawai in aka yi wasu abubuwan wallahi sai dai in fashe da dariya. Saboda ina tausaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kan yanayin yadda abubuwa suke tafiya. Duk da maganar gaskiya a wannan wasa, musamman mintuna 45 na ƙungiyar ta Real Madrid karawanta da Mallorca, mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca Leo Roman gaskiya taka rawar gani. Maganar gaskiya, ƙwallayen Kylian Mbappe guda biyu, bayan hutun rabin lokaci ya ƙara tura ɗaya, wanda hakan yana nufin ya tura ƙwallaye guda uku masu kyau a cikin wannan kara da ya kamata a ce an zira masa a raga ko shakka babu. Bayani guda ɗaya na gaskiya shine idan muka koma kan maganar laifin mai laifi, tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid wanda ya shigo da su daga benci ma ba abin da suka gane, kawai dai an buga ƙwallo ne. Amma kaga Oga ya dawo, Eder Militao, Militao ne shegen dama kuma ya dawo, kaga yadda ya dasa ƙwallo da ka a raga. Militao maye ne wallahi, raunuka su ne matsalar. Yanzu ka gane irin ya shiga matakin ganiyar sannan ne, amma kuma raunuka su ne abin da kullum suke ba mu matsala, su ne abin da kullum suke ba da damuwa wa ɗan wasa Eder Militao. Wallahi Militao yana burge Allah, Militao ɗan wasan baya ne na gani in faɗa in gaya maka, amma kuma raunukan yanzu da suka tuso shi a gaba ni shine abin da yake damuna kan lamarinsa a daidai wannan gabar. Bayani shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci tana fuskantar ƙalubale. Ƙalubalen ta guda ɗaya shine wannan ɓangaren tsaron gidan nata. Me yasa nace maka haka? Akwai ƙungiyoyin da idan ka tunkare su za su fito da nakasin ka gabaki ɗaya. Mallorca ta gane cewar a sa ƙwallon a iska, muna da Muriqi mai kyau, shine zai dinga ɗaukan ƙwallon, aka dinga saka mana iska yana ɗaukan su daga lokaci zuwa lokaci. Rudiger ya dage ya samu masana kan wannan al'amarin, amma ba gabaki ɗaya ba. Ƙwallo na biyu da Muriqi ya zira shi ma bacci tawagar 'yan wasan bayan Real Madrid suka yi gabaki ɗaya. To wannan buƙatun kare ƙungiyar da ba wai damuwar ta zira ƙwallo a raga ba ne, ta fi so ta dakatar da kai ta hana ka zira ƙwallon. To ina ga idan ka tunkari ƙungiya wanda damuwar ta zira ƙwallo a ragar ne gabaki ɗaya. Duk da a wani mataki idan ka ce za ka yi fito na fito da Real Madrid, ƙarshe fa sai dai ai kare jini biri jini na ga maka. Amma akwai rikici, akwai rikici. Arbeloa a bayanansa ya ce tawagar 'yan wasansa sun rasa kuzari gabaki ɗaya, sun rasa haƙuri a mintuna 45 na biyu na wannan wasan, kuma ya ce sun gagara buɗe tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu wa menene sunansu Mallorca su zira ƙwallo a raga kamar da mai koroson ya bayyana. Ban ga laifinsa ba, gaskiya ya faɗa. In ƙwarai ko da gaske gaskiya ya faɗa. Ya ce dai yanzu dai lissafi bai karkare ba tukuna a gasar cin kofin La Liga, amma fa ni kamar da zan ce maka ta kammala gaskiya. Wala abin da zan gaya ma kenan, lissafi ya riga da ya kammala a gasar cin kofin La Liga, to me ya rage? An baka tazarar maki 7, saura wasa takwas gabaki ɗaya. Ƙungiyar da ke saman teburi tana buƙatar nasara shida ne a cikin wasa takwas ɗin kawai, kuma za ka buga da su. In har ka buga da su kaga suna buƙatar nasara a menene wasanni biyar ne kawai daga cikin takwas in suka samu nasara a kanka. To Haka dole a dage. In ko ba a dage ba, shikenan ana iya cewar gasar cin kofin La Liga ta tafi da tafiyar ta gabaki ɗaya, ta ware ne kuma ta yi warayi, komai ya riga da ya ƙare ƙwarai da gaske a wannan fafutuka na neman lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mai horas da ita halin yanzu Alvaro Arbeloa ya yi rashin nasara a wasanni 5 cikin wasanni 18. Ba wanda zai kai Buhari Lawan jin daɗin wannan alƙalmar ƙididdigar da suka fito. Yanzu ya rashin nasara 5. Yanzu Real Madrid ta yi rashin nasara 10 a wannan kakar wasan. Xabi Alonso a wasanni 28 da ya horas shine rashin nasara 5 shi kuma. A ga bambancin wannan wasa 28 rashin nasara 5, wannan wasa 18 rashin nasara 5. Wanda hakan yana nufin an kasafta nasarorin da kunnen doki a tsakanin wasanni guda 13 kenan a ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Arbeloa, idan muka ɗebe 5 ɗin da aka yi rashin nasara a cikinsu. To, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Tsakiyar mako ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern za ta zo filin wasa na Santiago Bernabeu, Real Madrid ita ma za ta koma wannan filin wasan domin tunkarar wannan wasa ƙwarai da gaske. Yanzu mu je gasar cin kofin FA mu ji me ke faruwa. Su kuma Manchester City sun ja ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ne har filin wasa na Etihad suka musu mugun duka ina ga maka. Wallahi cin zarafi ne wannan. Cin zarafi ne kuma bai dace ba. Bai kamata a kama manya kamar da Jibril Adamu ya faɗa wai zakaru a gasar ajin Premier a musu irin dukan da City suka yi musu ba. Kaga ba huɗu da nema fa. Ina ga maka Erling Braut Haaland ci yake ba ruwansa har sai da aka ba shi haƙuri yake haƙura sai aka cire shi. Sai aka ce to ka ci ƙwallon yanzu mu gani. Ƙwarai da gaske Manchester City ta hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dan wasa Marc Guehi a wannan kakan wasan ya doke Liverpool sau 5. Shi kaɗansa wasanni 5 duka da ya tunkare su ya yi nasara ciki, wallahi na ga maka. Kaga doke sa a wasan neman lashe farantin Community Shield na ƙasar Ingila a farkon kakan wasa da Crystal Palace ya musu gida da waje. Kaga nasara nawa? Nasara 3. Yanzu ya zo Man City a gasar ajin Premier sun doke su a filin wasan Anfield. Yanzu ga wannan wasan a filin wasa na Etihad a filin wasan ƙungiyar ta Manchester City a gasar cin kofin FA sun sake doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Allah sarki. Kai la ilaha illallah, wani ya ce min wai ana fati ana fati, nace wallahi ana fati kan biki suka ga maka akan su. Magana ta gaskiya shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yanzu haka Arne Slot ya sanya alamar tambaya kan maganar kuzari da kuma yaƙi da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ba su yi ba a wannan wasa kamar da ya bayyana. Yace sun gagara sa jiki su yaƙi a lokuta masu muhimmanci a cikin wannan wasan, kuma sun gagara ababen da suka dace a lokacin da ya dace a cewar wannan mai horaswa. Ka san me? Man City lokacin suka ɗauka suka kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suka hukunta su. Bambanci suka nuna musu na mai horaswa a cikin filin wasa. A hakan ma Pep yana sama, mataimakinsa ne a ƙasa. To inda Pep yana ƙasa ya za a yi kenan? A to shine dai, inda Pep yana ƙasa ba mu sanya sakamakon wannan wasan zai kasance ba gabaki ɗaya. Sai dai wataƙila ya zancen 5 ko 6. Tunda yanzu gashi sun sha su 4 da Pep Lijnders. Pep Lijnders da ake gaya masa yi kaza, yi kaza, yi kaza, yana yin kaza, yana yin kaza, a haka ya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ci 4-0 a cikin wannan wasa. City wannan nasara ya tabbatar da cewa sun samu nasarar su na 18 a jere a filin wasa na Etihad a gasar cin kofin FA, inda suka karya tarihin da ya kai shekara 145 a gasar ta cin kofin FA. Clapham Rovers su ne ƙungiyar da suka samu nasarori 17 a jere a gasar cin kofin FA a gidansu. Yanzu City sun karya wannan tarihi inda suka shigar da lissafin ya kai matakin wasanni 18 game da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Bayanin shi ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fara wannan wasan da kyau. Wallahi na ga maka suna ta haɗa damarmaki ana ta ƙoƙarin kai ababe, amma kuma City sun burge ni da suka tare gida cikin lissafi. Wallahi na ga maka sun burge ni, har muna kallon wanda muke kallon wasan da shi ma nace masa City suna ƙoƙarin tare gida yanzu ba. Na ga yadda suka da suka taru gabaki ɗaya suna ƙoƙari kada ya zamana cewa an samu wasu ƙofofi da za a zira musu ƙwallo a raga. Maganar gaskiya shine Muhammadu fa kai akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Ban sani ba ko rashin ƙwarin gwiwa na zira ƙwallon a ragar da yake damunsa ko menene abin da yake damunsa, Allah kaɗai ya sani. Amma gaskiya akwai damuwa. Wannan ba Salah ɗina ba ne gaskiya. Wallahi ba shi ba ne. Gabaki ɗaya lissafin ya riga ya rincaɓe duka. Gabaki ɗaya abubuwan ba sa tafiya yadda ake tsammani ko na minti guda. Kaga wasu damarmaki da ya dinga samu a wannan wasan yana ɓaraswa kuwa. Aka ba shi har da bugun daga sai mai tsaron gida. Abu na ƙarshe da na yi tsammanin Salah zai ɓarar a cikin sansanin Liverpool a cikin damarmakin da ya samu shine bugun daga sai mai tsaron gida. Wallahi shi ma ya buga kawai zubar. Ya tashi na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga gurbin sa'ati yanzu gaskiya. Wallahi na ga maka Lissafin gabaki ɗaya ya rincaɓe ne gaba ɗaya, babu wani abu mai kyau da zaka gani ka ce gashi yanzu Salah yana a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Shi kuma Arne Slot kamar tsoron cire shi ma yake yanzu haka. Lissafin ya kai matakin da shi kansa Slot yanzu an riga an bar shi a matakin da irin ban isa in yi komai ɗin nan ba, Haruna a ɗaure yake kawai duka. Wallahi Salah abin sai a hankali gabaki ɗaya. Kai, abin ya rincaɓe, abin ya rincaɓe gabaki ɗaya. Liverpool ta gagara amfani da damarmakin ta duk da fara wasan da ta yi da kyau. Salah kuma rashin ƙoƙarinsa ya zo ya tallafa abin gabaki ɗaya. Babana, ka kalli tawagar 'yan wasan gaba na Man City, nan ne zaka ga bambancin ƙarar a fili, billahi lazi. Haba mala, kai babana, City sun yi ball a second half kamar da mintuna 45 na biyu sun fito yadda ka san ka ɗauki wuƙa mai zafi, kamar da nake faɗa kullum, ka saka shi a cikin biredi, haka suka dinga ratsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suna zira ƙwallo a raga. Wannan Rayan Cherki, Anthony Semenyo da Jeremy Doku da Erling Braut Haaland a gabansu, Rodri da Bernardo Silva a bayansu, ba mu shirya wannan al'amarin ba, maganar gaskiya ba mu shirya ba. Saboda ka ji tsoro na ba City yanzu abin tsoro ne. Gasar cin kofin FA nan in ka ba su ci ba ma wani ikon Allah ne kawai. Tunda Arsenal sun fita, Liverpool sun fita, an bar su da Chelsea ne ina ka sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham ko Leeds United wanda ya zo same su, sai Southampton. City ko wannan Southampton din suna bacci kafin a tashe su za su doke Southampton a wujojin Southampton da suka je suka ci Arsenal. Wallahi na ga maka, kai ba mu shirya tunkarar wannan Man City ba yanzu haka ba. Ba mu shirya musu ba da wannan Rayan Cherki, Jeremy Doku da ɗan wasa Anthony Semenyo da Erling Braut a gaban su, Bernardo Silva da shi da Rodri a baya, ba mu shirya ba. Ba mu shirya ba saboda mayu ne su. Kaga abin da suka yi wa Arsenal mako 2 da ya wuce, yanzu kaga abin da suka yi Liverpool yanzu. Wallahi Pep ya gano lissafin gabaki ɗaya. Wallahi Pep ya gane lissafin yanzu, shi yasa nake maka ba mu shirya ba kuma mun shiga uku. Bayanin shine idan har Arsenal suka bari City suka samu nasara a kwantar su, suka doke su a gasar ajin Premier, lissafin ya zama saura maki 3, babana za a buɗe sabon feji na fafutukar neman lashe wannan gasar. Musamman ma yanzu haka da muke maganar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta fice daga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Alhajin Allah, lissafi ya da sabo fa, ina gama lissafi da wannan Jeremy Doku da ka kalli Shaki ba wani ƙwallo da suke buga kai Shaki fa sai ya ɗauki ƙwallo ya ga dama ya yanki filin kaf sai ba da ƙwallon. Ka kalli wani ƙwallo da ya ba ɗan wasa Anthony Semenyo zira, ka san me Rayan Cherki da in dai maganar zunzurutun madaran ƙwallo ne ka bar masa kawai. Shi kuma Semenyo nan lissafin sa yanda yake tunani yanda yake shi yasa dole Foden kawai zama ɗan kallo ya kuma Savinho duk ɗan benci ne yanzu. Jeremy Doku ana zagin sa kaza, amma ka kalli yadda Doku yake lissafa harkoki ba. Nico O'Reilly kamar da babana Man City sun shirya wannan mintuna na ƙarshe da aka shiga na wannan kakan wasa. A ɗaya ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wallahi ni na je ina kallon karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Sai nake ta jin bayanai wasu iri wasu iri hakan nan suna shigo a wayana. Ina bincika sai na ga lissafin ya kwaɓe, nace kaga ku kallon ƙwallo ya kama ni kenan an tashi a wannan wasan. Wallahi ban ji daɗi ba saboda ƙarin aiki ne. Nace kallon ƙwallo ya kama ni. Da na bincika na kalli wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton da Arsenal, sai abin ya bani mamaki gabaki ɗaya. Nace wannan tawagar su ne suka huta domin tunkarar wannan wasan hutun mako 2, duk suna kwance suna bacci gabaki ɗaya, an zo wasa sun gagara taɓuka wani abin kirki. Mutane suna ƙorafi kalli tawagar 'yan wasan da Arteta ya ɗiba, ai ba za su iya komai ba. Nace Southampton za ka buga da su wanda suke gasa mai daraja ta biyu ba. Southampton ne fa ba wani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba. Tsakani da Allah, ka kalli kurakuran da 'yan wasan Arsenal suka dinga yi a cikin wannan wasan. Ka kalli yadda suka dinga sallamar da kai. Muna magana da Alhaji Nuru Jalingo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ya ce shi bai ma san me zai ce dangane da wannan tawagar ba. Nace ni ma to me zan ce? Ka kalli wasu hukunce-hukunce da suka dinga yankewa yadda ka san ba Arsenal ba, ba sa tunani kamar karawa su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Man City a wani mataki ana ɗaukan ƙwallo ana ta kai harin zira ƙwallo ɓangarorin daban-daban. Southampton da na ga sun lashe wasa 15 a jere, wannan shine na 16 su a jere, nace a suna da ƙwarin gwiwa gaskiya, suna da ƙwarin gwiwa tattare da su. Amma kuma kalli ƙwallo na farko da Southampton suka zira, kuskuren Martin Odegaard, shirman Martin Odegaard. Shi zan ce maka wasu hukunce-hukunce da suke yankewa sai ka tunani ma ya kai. Na ga maka ina kallon wasan Arsenal ko har mamaki nake wai ta ya akai suka buga irin shirman da suka buga a wannan wasa. Kaga shirme. Lamarin Arsenal dai Allah ya sauke. Wallahi na ga maka gashi yanzu mai sunan shi shi ma Gabriel ya samu rauni a cikin kalli ƙwallo dan Allah na farko da aka zira Arsenal, Benjamin White. Benjamin White fi sabilillah ka gagara lissafa tsallen da zaka yi ka cire ƙwallo da ka.
Southampton ne fa a gasar cin kofin FA. Wasan dab da na kusa da na ƙarshe, in ka ci filin wasa na Wembley zaka tafi. Shi yasa da aka tashi a wasan, shi da kansa Arteta ya bayyana takaicinsa ƙarar a fili. Yace bai ji daɗi ba ko na minti guda ta hanyar da Arsenal ta yi rashin nasara a wannan wasan. Yace sun yi watsi ne da dama mai kyau a hannunsu. Yace sun gagara amfani da damarmakin da suka samu, kuma Southampton ta yi amfani da nata. Yace don haka dole ne Arsenal ta yi rashin nasara a wannan wasan, kuma ya ɗauki alhakin rashin nasarar gabaki ɗaya. Nace sannu Abeluwa. A to ƙarshen ɗaukar laifi kenan. Nace sannu abe ka. Wallahi gaba ɗaya ban shirya kallon ƙwallo ba, cikin dare suka sa na kalla. Gabaki ɗaya ban shirya yin wani dogon jawabi kan karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ba, gashi nan ina kan yi. Arsenal kun kwafsa, wallahi kun kwafsa a wannan wasan. Kwafsawa gagarumin kwafsa ma, ba ƙaramin kwafsa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma a gefe guda sun yi aiki, nasara suka yi da ci 7-0 akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Port Vale. Nace kaga masu yi dan Allah. Kaga yadda ake ba, musamman ma bayan gwagwarmayar da suka yi a wasanninsu da suka gabata, ana iya cewar guda huɗu da suka yi rashin nasara kafin hutun wasannin ƙasashe. Wannan wasan sun yanke hukuncin buga ta, kuma ta bugu ƙwarai da gaske. Ci 7-0 sun warware aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Port Vale. Allah ya sauke wa Arsenal. In kuma ciwon ba mai warkewa ba ne, Allah ya tabbatar da abin da ya fi muku alheri. Shine abin da za mu ce. Ga ɗan wasa Patrick Dorgu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya dawo sansanin atisayen ƙungiyar a daidai lokacin da suke shirin tunkarar mintin ƙarshe na kakar wasa ta bana, domin ganin cewar sun kammala kakar a matakin da ya dace, sun samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru. A daidai wannan gaban da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.